Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Tabbatar da me a cikin wannan akwatin. Tunda akwatin nan ta zo ba mu duba ta ba, a duba a gani wanne irin kuɗi ne a ciki. Sefa ne ko sterling pound ko dollars ne ko Nigerian currency. Buɗe ta. This man must be a devil. To hell with this stupid man. This rubbish? This is the currency?
No, sir.
Wannan mutumin annamimi ne.
Na gaske.
Ba zai ga annabi ba.
Kwarai da gaske, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, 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 take it back. Rufe.
Okay, sir.
Yadda muka buɗa, muka gani, haka zai buɗa ya bayanin inda ya samo wannan tarkacen ya zuba a ciki.
Gaskiya ne, sir. Wannan mutum is very wicked.
A Alafis.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wallahi wani abu ne mara daɗi, ni ma ina zaune yanzu nan ita san mu. Shi yasa ka gani fuja'atan.
Gaskiya ni ma kaina sai na yi mamakin ganin ka yanzu.
Wallahi wani abu ne, wato abin da ba daɗi ba daɗaɗawa.
Subhanallah.
Alhaji ne baban yarinyar nan.
Na'am.
Ya yo min waya. Sai ke gaya min cewa in zo in same ka in gaya maka.
Na'am.
A shi wannan yaro Jabir yaronka, wato sun yi bincike mai zurfi akan lamarin nan. Sun gano yaron nan mugun ɗan shaye-shaye ne.
Ban gane ba.
Giya yake sha.
Kana nufin ɗan wurin nawa ne yake shan giya?
A a a a a, ai yaron nan mashayi ne tantiri. Ai ɓoye maka yake, ka san yara yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai mugun ɗan shaye-shaye ne, wato idan ya sha ashe baya zuwa gida da ya sha. Ai mun kas yake yi. Har wani mura ga yara ana jifansa ana yayi marisa ya kamsu. Sai abokansa su ɓoye shi. To wannan lamari shi kuma wannan baban yarinya ya ga gaskiya lamarin nan, auren nan bata kamata a yi shi ba.
To Malam Idi.
Dan kuɗin da kai ma ce zai dawo da shi gaskiya.
Dakata da Allah. Menene na wani kwana-kwana? Menene na ɓoye-ɓoye? Ya ce kawai ya fasa ba yaro yarinya shikenan, amma sai an bi shi da sharri cewa yana shaye-shaye. Wannan wani irin rayuwa ne?
Malam Hafizu, ba sharri ba ne. Shi lamarin aure bincike ake yi. In aka bincike aka gano ga yadda matsala take, shi ne amfanin aure, amfanin bincike a aure. Ai yanzu kuma yanzu mutane da kake gani sun riga sun ɓaci da kwaɗayi. Za ka daɗe kana neman ya, amma koya wata sarƙa ta samu komai zai iya faruwa.
Saboda yanzu wannan lamari dai kaje da ta kaya dan abin da kuka aika ma za su dawo muku da shi.
To shikenan, naji. Amma magana ta gaskiya, ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba. Sai dai abin da zan ce kawai mun gode, Allah saka da alheri.
A'a, ba daga gare shi dai.
A'a, kar ka damu.
Ani dan uwana ne dai, amma daga gare shi dai.
Eh, ba komai.
Kuma shine amfanin dai a bincike a aure.
Eh, ba komai.
Eh, to madalla, madalla.
Za mu san abin da Eh, ba komai.
Madalla, Allah ba mu alheri. Madalla.
Masha Allah.
Nagode. Madalla.
Kawai ba za ku ba yaro ba, kawai ba za ku ba shi ba. Sai kun zo da wani ƙananan maganganu.
Mai kunnen ƙashi.
Kiyaye, a kiyaye. Alawa da a kiyaye, a kiyaye.
Da masallaci.
Allah ya tsare.
Baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Kai! Zo nan.
Duniya ta bi da kai.
Duk wayar da kike yi ina ji, da wa kuke yin waya?
Cousin ɗina ne.
Cousin ɗinki kike mai magana za ku haɗa ina? Eh? Wannan shine problem ɗin da kullun yake damun mu a aiki. Ku zo ku tafi kuna waya, su kuma masu cuta su suna laɓa da ku duk yadda za su kwatan muku waya. Kullum ana sa mu a cikin aiki, ana disturbing ɗinmu. Irin wannan matsalar ce ba ma so wallahi. I will try for him. I will beat you a mamao. Wallahi next time in dai na ƙara ganin irin wannan matsalar sai na kai ki station. Ba ki kyau irin wannan. Ke da kika dawo daga makaranta, maimakon ki tafi gidan iyayenki, kin tsaya kina yin waya da wani. Me kuke so ku ce? Me kuke so ku yi? Irin wannan matsalar ce muke gudu. Ku zo duk a hana mu sakat a station, a ce an ɗauki waya a Gwale, yan alewa, a ce an ɗauka a Mandawari, Sabon Titi, duk kun zo kun rikita mu.
Don Allah ya kamata.
Wallahi da yau in haka ta sake faruwa sai na sa ƴan uwanki mata su za su ɗaukan min ke su kai min ofis, sai an cire kayanki an zane ki. Duk irin wannan matsalolin wallahi shi yake faruwa. Iyaye sun tura 'ya'yansu makaranta, can kuma wani riƙin Allah zai je da mota, ku kuma ga kwaɗayi sai a je a ɗauke ku a mota, a je a sai muku shawarma. Get out my friend, my host time.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Wallahi kin san bikin Habiba ya taho, babu zama.
Kin san ko akwai labari?
Allah ƙawata.
Wallahi.
Ban na sha, me ya faru?
Kin san ko Usman ya zama ɗan sanda. Yanzu ko zan to ya tare ni, wai ina zuwa haka, da ce bai daga makaranta za ni, daga makaranta nake, ya tarar da ni ina waya wai. Wai ku kuna ta tafi kuna waya? Salon a fusge muku waya ko ke zaja ake fusge muku waya ke ko kin san.
Usman ya zama ɗan sanda.
Wallahi ya zama ɗan sanda.
Na rasa me muka yi masa ni da iyayena, kin sani ba ga babanmu ba, ba ga mamanmu ba, ga baki ɗaya babu wanda ya ƙyale bare ni. Duka 'yan gidanmu ya takura mana ƙawata.
Fata dai Allah ya kyauta. Bare da can bai kalin ba, bare yanzu ya zama ɗan sanda, sai kuma inda Allah ya.
Ta gaskiya mun shiga uku. Tunda Usman ya zama ɗan sanda ai mun kaɗe.
Mun kaɗe fa sosai.
To ƙawata, bari in sauri in je in anso ɗinkin ku.
Ki daidai kula saboda yana nan hanya kwana. Wallahi ki daidai kula saboda zai iya tsaye ki ya miki wannan tambayoyin nasa da ya saba. Ki daidai ba a hankali.
Tab, ai ko bari in yi sauri, kin ga ta nan ma zan ratse in saboda kar Allah ya haɗa ni da shi.
To ƙawata, sai kin dawo, Allah ya To ni ma na gode.
Shikenan, nagode.
Kai, me kai a nan gurin?
Fitsari ne mana.
Fitsari baka da hankali? Nan ƙofar gidanku ne? Za ka zo ka saki jikinka ka zo ka wa mutane fitsari a ƙofar gida?
Ai ni ban ga an rubuta ba a fitsari a nan gurin ba, shi isa in kuma akwai nuna mun.
Kai, in kai min rashin kunya zan yi beating ɗinka. Wallahi I will beat you. Ina gaya ma, majoratin ku ba ku da kunya. Ko dan rayuwar kama da tsaraicin kama ka zo ka zauna ka fitar da jikinka kai fitsari, ko dan mutuncinka da tsaraicinka, ko ta kadangare ne ga tsaraicinka, ai ka cutu. Barantana nan gida ne, nan gida ne za a iya leƙowa, nan mata ne a ciki.
Ma dai ofisa, ai ba leƙo ɗin ba yanzu dai kawai tun da ya haka ya faru, to ba za ka ga na san yanda.
Bara a game.
Kakkara ma ba komai, ai duk tafiyar mu ɗaya ce.
A dai dinka duba ana kiyayewa saboda sha'anin rayuwa.
Wannan.
Menene?
Alheri ne.
Buɗe mu gani, nawa ne?
100 ce.
Ni na yi kama da wanda zaka ba ₦100? Ni zaka kalla ka ba ₦100? 100 naira wannan? Ni zaka ba ₦100? Da wahalar da muke yi a rana ka ɗauki ₦100 ka ban? Don iyayenka wannan me za ta sai min? A wannan kakin? Ko zaren da za a ɗinka min wannan kayan nawa zan kashe? Takalmi na nawa ne? Ko wanda zai wanken takalmi na zan ba ₦100? Ina post Nigeria, ina sajan. Daga wannan rank ɗin sai anini. Daga anini bi ka san me za a ban? DCP za a ban, mataimakin commissioner of police. Daga nan sai commissioner of police, sai ya IG, daga nan sai kuma DIG, daga nan kuma sai in tafi IG a ₦100 dan babanka.
Ofisa, wannan ma a kuɗin mai ya ɗauka na baka.
Ban za dan wafi in gwarke kuɗinka. Ba wallahi ban karɓi 100 ba, ka san dai me aka yi. Ko in kai ka wallahi in ma sharri, in ce ka zagi taken Najeriya, ko in ce ka zagi president yanzu yanzu nan.
Ofisa, yanzu na fito.
Ko in ce ka zagi duk manyan da suke bila, ka ɗuɗɗura a shar.
Ofisa, yanzu na fito ka
Ko in ce duk manyan da suka gama shugabancin ƙasa ka zagi Obasanjo. Ko in ce ka zagi Anini. Wallahi zan ce wallahi kana yi da baban gida IBB, duk gudunmuwar da suka bayar a ƙasar nan in ce ka zagar, ka ga me za a yi ma. Za ta yi gara kan maka yi dubu kai 20,000 ya kamata ka ban, saboda ka ga zan ba DPO 3,000, zan ba IPO ɗina 4,000. Kwata-kwata ma duk wannan abin bai fi ci 500 ba. Ka ba da 20,000 ɗin kai, kaga shi ma wannan ogan mu za mu ba shi. Sannan ga shi na neman ƙarin mukami, nawa zan kashe? Ka ba da 20,000 ɗin, in ba haka ba gaskiyar magana aikin ka za ka yin ƙwace babur ɗinka.
Ofisa, 20,000 ai ni zan yi sati ma ban.
Kullum 1,000.
Nan kuɗin mai ne ma ofisa, yanzu babu mai.
Ba zan karɓi 1,000 ba, ka ba mu kullum babur ɗinka. Ba nan ka bani nan na ce ba ni mana.
Ofisa, ba za a gashi ofisa.
Amma da shi ne kake wani nawa ne?
1,500 ne.
Ga wannan na hannunka. Bani. Wallahi daga yau sai yau na gane ka, kar ka ƙara laifi mai kamar irin wannan. Kuma wannan kar ka zaci wai cin hanci na karɓa, a'a, kawai wannan ma nema ne saboda kariya, don abin da kai gobe kakka kiyaye. Kuma saura ka tafi kana zance, kana ibar zance, kana kaiwa ka ce ka haɗu da wani ma'aikaci ya yi ma ba daidai ba. Duk ba ɗaya muke ba, ba halin mu iri ɗaya ba ne. Duk a harkar da ka sani akwai nagari, akwai ɓata gari. Ni kaina na riga na san cewa a cikin hukumar 'yan sandan da nake yin aiki ni ɓata garin cikin su ne. Ce ka je.
Ofisa, ko ɗarin ba za ka wani.
Ce ka je na ce.
Allah ya isa.
Me kake cewa?
A ba abin da na ce.
Magana kake ne?
A ba abin da ne.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.
Salamu alaikum. Alhajin Allah.
Salam. Ah, Wallahi.
Kina tafe? Na gajiya.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Wato wani al'amari ne da ban ji daɗin shi ba.
To, subhanallah, subhanallah.
A matsayinka na babban mutum mai magana ɗaya, kuma sai na ji magana ta canza daga baya. To ni ba magana ba canjin magana ne ya ɓata min rai ba, kuma ba shi ne ya fi damuna ba. Babban abin da ya fi damuna, Alhaji, idan har yarinyar nan kun canza shawara, kun canza tunani cewa ba za ku ba ɗan wajena ba, to ai ba laifi ba ne, amma bai kamata a bi shi da sharri da maganar shaye-shaye ba. Yaron da ko sigari baya sha, har sai an laƙaba mishi wai yana shaye-shaye. A rasa ma abin da za a ce yaron nan yana sha, wai sai giya da sholusho.
Eh?
Haba, kuma na ga wani irin bincike ne za a yi wanda ba a yi shi ba a baya, tunda har an samu mun kawo kaya, mun kawo kuɗin aure.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka dakata. Ni fa gaba ɗaya ka dagula min lissafi. Na rantse da Allah kawai ji nake kana faɗan maganar tana shiga ta kawai abun, wallahi har wani zazzaɓi wallahi a cikin jikina, a jikina nake da gumi.
Ban gane ba.
To ai
Kar ka manta ba, kai ka turo Idi kaninka ya zo har gida ya same ni. Idi kaninka dillali.
Na'am.
Ƙwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Wai kuma Idi dillali. Na rantse maka da Allah ba ni da wani tasa nasaba da shi.
Ban gane ba. Kana so ka ce min Idi dillali ba kaninka ba ne?
Ba ni da wanda ba wanda nasaba da take tsakana da shi.
To jiya ya zo ya same ni a gida. Har gida ya zo ya same ni jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yake gaya min cewa kun yi bincike, kun gano yaro na mashayi ne.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Duk da maganganu dai wai har da solution abun bakin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wannan maganan ya taɓa ni sosai.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu inna lillahi wa inna sharrin Idi, iskancin da ya mun kafin na aure matar da nake tare da ita, iskancin kuma na kan yata guda ɗaya, Allah ya mata rufin asiri ta san mijin aure.
To amma wannan ai abin da mamaki.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai mamaki ka ce mun baka san Idi.
Wallahi ban san shi ba.
To bari in gaya maka. Idi dillali wanda yake sai da kayan miya.
Na fa gane shi.
Gashi nan akan kwanan gidan na Lutu.
Da wani gari banza.
To in ko haka ne Alhaji, gaskiyar magana ya kamata mu ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
Ya zama dole, wajibi.
To wannan shine dalilin abin da yake tafa da ni wurinka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal wa ni'mal nasir.
Ka ji halin da ake ciki.
Alhaji, fa dole mu ɗau matakin. Zai ce magana ta dan Allah. Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai.
Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai ai, tunda Allah ya sa na zo na same ka.
Shi kuma Jabiru, Allah ya sa bai ji wannan sharrin ya je kunnensa ba.
To gaskiya ban dai sani ba ko mahaifiyar shi ta gaya mai, amma ni da shi dai ba mu yi wannan magana ba. Ba mu yi wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya rufa asiri.
Ba komai. Allah ya saka da alkhairi.
To ni zan koma.
Nagode, nagode.
Eh, zan koma.
Na gode da wannan bincike.
Ba komai.
Wannan ni aka yi wa ai. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, Allah ya rufa asiri.
To mu je dan taka maka mana.
Eh to, ai da yake da mota na zo.
To da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba? Au.
Ya ce ɗin kuwa.
Ni ce.
Murya nake ji kamar ta Hajiya. Amma fa kin yi sa'a. Fito ta zuwan nan da ake saura kiris da baki tadda ni ba.
Ayya.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Nan da zuwa.
Ya koro ni yau, ya koro ni, ya ce in bar masa gidansa kawai fitan bar mishi gidan shi.
Alhaji ya kore ki, Hajiya?
Ya koro ni, ya ce hakurinsa ya kare, kawai in tafi abina sai ya neme ni.
Idi ya yi aikin nasa. Idi ya samu abin da yake so, Idi Dillali. Sai da ya ga bayan auren nan dai.
Wallahi tallahi. Ya ce min kawai Hajiya ki tafi gida sai na neme ki, ki je zan neme ki. Na ce Alhaji ka yi haƙuri, ya ce Hajiya je ki tukunna sai na yi shawara.
Karki damu, za ki koma in Allah ya yarda. Karki damu. Duk kulle-kulle irin na Idi, in Allah ya yarda sai mun warware shi. Karki damu.
Wallahi.
Zan je yanzu in samu Alhaji, da ban fita zan yi kika same ni.
To.
Yanzu sai in dira a wurinsa.
To.
In ji ya aka yi Alhaji bai neme ni ba. Ya zai aikata bai neme ni ba? Ya san ni ne babban wa uba saboda Allah. Ya san ni ne babban wa uba. Amma ya aikata aikin da bai kamata ba, ya sako ki ko kuma ya ce ki tafi gida. Ai bai kamata ba, da sai ya neme ni ita ya aka yi ko kuma mai shawara.
Na gani. A haƙurin shi da ya ƙare, wallahi mutumin nan ya yi haƙuri. Haƙurin shi da ya ƙare da Malam Idi Dillali da Usman wallahi sun sa ni a gaba.
To ni yanzu gaba ɗaya ma sai na daina jin haushin Usman ɗin. Idi Dillali dattijo kamar sa a ce yana ƙoƙarin ya raba aure maimakon ya haɗa. Maimakon ya haɗa aure a ce shi yake ƙoƙarin ya raba. Ai abin da mamaki, Hajiya.
Ai, ba shi da mutunci.
Bari in je in same shi.
To shi kenan.
Shiga ciki tana nan.
To.
Shiga tana nan.
To.
Yake ina zuwa.
To. A dawo lafiya. Allah ya isa tsakanina da Idi Dillali. Allah ya isa ban yafe musu ba daga shi har Usman, wallahi tallahi. An ta Habiba.
Idan ka tambaya baka da shi mai iya baka ne, idan ya baka ba zai taɓa yi maka gorinsa ba, ni fata na ba zai wuce na yaban ɗaha ba, da ɗa'ib da Maka Madina ne ba su kore shi ba. Abin alfahari bai taɓa bautar gunkinsu ba, ni fata na ba zai wuce na yaban ɗaha ba. Yalla bai.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ko da yake ina cikin bege ba zan kula da kowa ba. Kai ne ka zama haka?
Kwarai kuwa.
Abun mamaki.
Ko kana bakin ciki ne?
A'a, a'a, ai abun alfahari ne. Naka ya samu. Yanzu ka zama babban ɗan sanda.
To, abinda nake so da kai shine a yau ina so ka buɗe kunnenka ka saurare ni ka ji bayani.
Au.
Direct kuma daga IG ba daga ni ba.
Waye kuma
Duk wanda ya zagi ɗan sanda tun daga kan kurtu har kan inspector to ya zagi IG.
La ilaha. Ina ni ina zagin IG.
To, saboda haka mun duba mun ga anan ariyar kaf ba mai sa al'umma in sun 'ya'yan mutane an musu wanka da an koma cikin gida a ga sun yi buɗu-buɗu, an rikita hanya da ƙura, ana buɗa mutane abubuwa kuma duk ka ɓata hanya. Na ce to zan zo in ma bayani, ka zaɓi ɗaya, ko ka mai da gawayin nan cikin ɗakinka da kake kwana kana sai da shi, ko kuma a daina kasa mana gawayi akan hanya.
To Usman, ai bin na gaba bin Allah. Doka amma sai ta fara
Idan na gaban ya ba Allah ba, kamar yadda ka ce bin na gaba bin Allah, idan na gaban ya ba Allah ba.
Ba mu ikon yin daidai a rayuwarmu. Usman, wannan aiki da ka samu ina taya ka murna, dan ni ban sani ba sai yanzu da kake gaya mu. Amma dokar gawayi, doka ta fara daga kan gawayi saboda Allah. Duk yan shaye-shayen unguwan nan da barayin waya duk baka kula da su ba sai kurin ni mai gawayi da nake neman halak. Do Allah a gaya
Kana so ka gaya wa kwamishina magana?
Wane ni? Wane ni? A bashi haƙuri, in Allah da zan gyara. Yanzu ya kake so a yi?
Yadda nake so a yi yanzu, nawa kai ciniki yau?
Gaskiya yanzu na fito.
Saboda kai kai Kar ka gaya min magana banza.
Daga kasuwa aka kawo.
Yanzu idan rashin lafiya ce aka aiko a gidanka zaka ce ba kuɗi? Duk yanda zaka yi ka karyar da gawayi ko buhu biyu ko uku ba ka san yadda zaka yi ba.
Baka san aikin da hukumar 'yan sanda take a Najeriya ba?
Fara ciniki.
Da hana idan mu bacci da muke, muna so mu kwana a cikin iyalinmu, duk ba ma yi, a tura mu jeji, a tura mu ƙauye, a tura mu inda ma za mu je, wani ma in ya tafi ba zai je ya da ba, duk muna yi wa al'umma aiki.
Usman, na ɗauka local government ce take karɓa haraji, ba 'yan sanda ba. Ku aikin ku ba kula da tsaro ba. Amma tun da ka ce an sa ka, zan bayar in ya so ni Allah ya bi mun kadin abina.
Kamar yaya?
To, zan baka albarkacin ka sa wannan uniform ɗin. Duk mutumin da muka ga ya sa wannan kaki na 'yan sanda, muna tunanin gaskiya a gare shi. Domin ku an yi ku ne don ku kare hakkin jama'a da dukiya. Amma tun da abin ya zo da karɓar haraji, in na baka fa ba zan yi shiru ba.
Sai kai yaya?
An ce zai zo ɗaurin aure na ƙanwa abokinsa gobe a masallacin unguwar nan. Ina zuwa zan ce ranka ya daɗe, mu 'yan gawayi an sa mana haraji. Ya kamata a rage mana.
Wa za ka gaya?
Shi kwamishinan.
To wallahi da sai ka shiga uku. In dai wannan magana ta fita daga bakinka har ka san ka ce za ka tafi ka samu kwamishina ka gaya mar na sa kaki ina karɓar kuɗi, to wallahi zan banka nan wuta.
Baya son a gaya masa. To, a yi haƙuri, yalla bai, tuba nake. A'a,
To kan ji kan gani.
Mai kunnen ƙashi.
Cibiyar Alkausar Islamic
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, kuma mun tanadar muku ingantattun magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi.